Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya hada da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da tsarabar maganin ciwon haƙori. Maganin ciwon haƙori duk tsananinsa, ko da tsutsa a ciki za ta mutu insha Allah. Yayi kogo da tsutsa a ciki, to ka haɗa wannan za ka samu sauƙi insha Allah, za ka warke. Duk da mun tunkaro lokacin sanyi yanzu, ciwon haƙori zai tashi. To mun taɓa faɗa muku wannan magani, to yanzu mun ƙara maimaitawa ne. Mun ƙara maimaita muku shine saboda wanda ba su gani ba su gani. Abin da za a nema shine a samu ɓawon rogo, rogo dai wanda ake dafawa ake ci, rogo, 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 rogo. Yawwa, in aka samu ɓawon shi yana ɗanye, ba dafaffen ɓawon ba, ɗanyensa aka ɓare ɓawon nan, to ko da ya bushe za a yi, in dai ɓawon ɗanyen rogo ne ba ɓawon dafaffen rogo ba. Sai a samu jarkanwa, sai a haɗa wannan ɓawon rogo ɗin, a dafa shi, a dafa shi, a tafasa shi ya dahu kamar a cikin ruwa kamar lita 1. In ya dahu ya tafasa sosai, ya samu kamar minti 10 akan wuta, ya tahu ya tafasa ya tafasa, wanda zai saura ɗin ya kai kamar kimanin lita 1 ko ƙasa da haka kaɗan. Kaga da farko kenan za a iya sa kamar lita 2 misali. In ya kai kamar minti 10 yana tafasa, kila zai dawo lita 1. Yawa, to sai a riƙa kuskurawa sai bayan ya huce, yadda mutum zai iya zubawa a bakinsa ba tare da ya kona maka baki ba, amma kada ya huce ya sanyi sosai. Da ɗan ɗumi-ɗumi mutum zai kuskura a bakinsa sai ya kai tsawon minti 1 sai ya zubar, minti 3 kai sai ya zubar. In ya kai kamar minti 3 a bakinka sai ka zubar, da safe kenan. Sai kuma ka ƙara kuskura wani, ka cika baki ka kuskura ka gumtse, sai ya kai minti 2 sai ka zubar a ƙasa. Sai ka ƙara ɗiban wani ya kai ka sa a baki, ya kai kamar minti 1 sai ka zubar. Da yamma ka ɗumama shi ka sake yin haka. Gobe da safe ka ɗumama shi ka sake yin haka. Jibi da yamma, ai gobe da yamma ka ɗumama shi ka sake yin haka, ka yi sau huɗu. Jibi da safe ka ɗumama wannan ruwa ka sake yin haka. Yadda dai muka bayani yadda za a kurkura, yadda za a kuskura a gumtse shi a baki, na farko tsawon minti 3 a zubar, na biyu tsawon minti 2 a zubar, na uku tsawon minti 1 a zubar. To in kai haka na kwana 3, insha Allah ka rabu da ciwon haƙori. Ko mun kogon da yayi abin ciki zai za ta mutu tsutsa da take ciki, sannan kuma an rabu da ciwon haƙori insha Allah. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wata fa'ida idan mun sa za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani 08036472402. Ciwon haƙori, ku jarraba wannan. Mun ba ku fi sabilillahi. Mujarrabun ne, mujarrabun ne, mujarrabun ne. Ku danna mana subscribe kada ku mance, shine zai ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku fa'idoji masu inganci, masu amfani sosai sosai. Insha Allah za a ci gaba da amfana. Ku daure ku danna mana, ku danna mana, ku danna mana. In kun danna muna godiya, in ku danna ba ku yi ƙoƙari ku danna mana. Mun ba ku fi sabilillahi alfarmar shugaba Bahar Nada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aka gwada aka warke, ba shi kaɗai ba wannan, duk wata fa'ida da muka bayar in aka samu waraka daga Ubangiji, to a nuna godiya ga Allah, yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka. Insha Allah ni ne naku a kullum Musa Muhammad Gyara Kayanka. Bye bye, sai mun sake saduwa a wani karon insha Allah. Allah ya ara mana rayuwa.